Wallahi ranka ya daɗe, ƙawata Maryam ne ta ce min in zo mu je wani birthday, wai za a ci kaza, za a sha lemu mai sanyi.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. Muna jin daɗin bibiyar tamu da kuke yi a wannan tasha da kuma kallon shirye-shiryen da muke kawo muku a kowace rana. A kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon na wannan baiwar Allah, ga idonta nan, nan ya fashe, ga tabo-tabo nan a jiki. Ba komai za mu iya cewa ba face kwaɗayi da son zuciya, wanda yanzu da dama 'yan mata sun ɗauki wannan layin. Wanda a halin yanzu da ake ciki, wannan yarinya yanzu ta kashe ƙawarta har lahira sakamakon son abin duniya da kuma kwaɗayi da kuma mutuwar zuciya za mu iya cewa. Inda ita ƙawar tata ce ta gayyace ta wajen wani fatin dinner da take cewa ta ci kwalliya, wajen na kece raini ne, ta ɗau wanka, akwai za a ci kaji, za a sha lemu. Bara dai mu saka muku bidiyon ku ji cikakken abubuwan da suka faru kafin mu yi tsokaci akan bidiyon.
Wallahi ranka ya daɗe, ƙawata Maryam ne ta ce min in zo mu je wani birthday, wai za a ci kaza, za a sha lemu mai sanyi. Sai ta ce in yi wanka in sa kayan sallah na saboda wajen kece reni ne. Sai kuma in sa takalmi na mai tsawo irin mai ɗago hakan nan.
High heel.
Eh, sai na saka, sai muka tafi gun birthday. Mun je, ashe birthday ma na 'yar kwamishina ake yi. Sai muka je, aka ba mu kaza da shinkafa da lemu. Na fara ci kenan sai na hango wani tebul. An cika shi da kayan abinci, kaji ya fi yawa da lemuka masu zaƙi. Ni kuma ina son lemu mai zaƙi, kuma na ga gashin kazan ma kamar ya fi irin namu na gabanmu. Sai na je gun, sai na musu sallama. Ashe wai shi wanda ya mishi sallaman ma saurayin yarinyar ne. Auren su saura sati 2. Sai na zauna, sai na kalli gaban shi ma ya fi tarin kayan daɗi haka. Sai na tashi na zauna cinyan shi haka irin na burge shi. To na mun fara cin kazan kenan, sai na ji an taɓa ni a baya. Ashe yarinyar ne wadda take birthday. Kawai ina juyawa kawai sai ta mare ni, ranka ya daɗe. Kawai ni kuma dama ina da fusata, raina yana ɓaci. Kawai sai na ɗauki kwalba na buga mata a kai.
Eh, sanadiyar mutuwanta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, ba wai fa a tsakiyan ba ne, nan a nan na buga mata kwalba.
Wajen Maɗiga ta riga ta mutu yanzu haka. An binne ta tun jiya.
Wallahi ranka daɗe, a nan ne fa na buga mata, ba wai a tsakiyan.
Ta riga ta mutu.
Ranka daɗe, na ji ma a ido na ɗaya an sa wani abu, kuma ma ba na gani da shi.
Ya riga ya tsiyaye da duka ne da nan goshinki haka ya tsiyaye.
Ranka daɗe, na rantse da Allah Maryam ne ta kai ni gun birthday nan wallahi.
Ok. Ita Maryam tana police station tana cell, ke kuma yanzu kina Kirikiri prison.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Kai.
Yes, sir.
Ku zo kai ta ɗakin duhu.
Ranka ya daɗe, wallahi wallahi.
Kai, shut up!
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda dai ita yanzu wannan ta kashe ta har lahira. Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata. Sauran kuma mata, wayannan abin ishara ne a gare ku. Ya kamata mata su rage son jin daɗin duniya, domin dukkan abin da ka gani a duniya mai farko ne kuma mai ƙarshe ne. Babu madawwamin abu a duniya. Duk kuma abin da kika ga ƙawarki tana da shi, bai kasance a lallai da ke ma sai kin same shi ba. Sakamakon yanzu 'yan mata da dama za ka ga ƙawarta da ta samu abu, ita ma za ta kasance ta dole sai ta samu, ko kuma wannan ta sa atamfa kaza, to ita ma ya za a yi ta sa wannan atamfa kaza, wannan saurayin ta yi mata kaza. Hala ma ita ke baki san ta yadda aka ita ta samu wannan abun ba. Idan kika kasance ke ma kin ce dole sai kin same shi, wannan zai iya zama babban illa a gare ki. Assalamu alaikum ‘yan uwa, ku kasance da mu a wannan tasha tamu mai albarka, Kunnen Kanawa, domin kallon shirye-shiryenmu da za mu kawo muku a kowace rana da dukkanin abubuwa da rahotanni akan dukkan wasu labaran da suka shafi faɗin duniya baki ɗaya. Ku daure ku danna mana alaman subscribe. Tashar Kunnen Kanawa taku ce.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya.
Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.